A nan kuwa, babban kusa jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya ce wajibi ne a haɗa kai a tabbatar da an samu ingantacciyar dokar zaɓe da za ta tabbatar da cewa ƙuri'ar kowa da kowa tana da mahimmanci. Babban kusa jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya yi magana ne kan zaɓen shekarar 2027 da ke nan tafe, inda ya bayyana cewa ƙuri'u ba za su yi amfani ba lokacin babban zaɓen na shekarar 2027. Babban kusan na jam'iyyar NNPP ya bayyana haka ne a yayin wata tattaunawa da manema labarai. Buba Galadima ya ce ƙuri'u ba za su yi amfani ba a zaɓen da yake tafe na shekarar 2027 idan har 'yan Najeriya ba su tashi tsaye ba domin neman a yi wa dokar gyara ba. Ya ce kamata ya ce 'yan Najeriya sun manta da batun zaɓen shekarar 2027. Idan har ba su tashi an yi wa dokar zaɓen gyara ba, to komai ba zai tafi daidai ba. Buba Galadima ya ce dukan 'yan Najeriya na fama da ƙuncin talauci, a don haka dole ne a cire son zuciya a yi aiki domin ceton ƙasa da al'ummata ma baki ɗaya.